A wannan fili, filin da kukan ji muryoyin dubban wasu daga cikin shahararrun 'yan Najeriya ta Arewa waɗanda suka shahara ta wani fanni, sarauta ko karatu ko kuma sana'a. Yau Allah ya sa mun iso Katsina, Katsina ta Korau, kuma a yau ɗin ga mu a fadar mai girma Sarkin Katsina, Alhaji Usman Nagogo, wato Alhaji Sa Usman Nagogo, ɗan marigayi Alhaji Muhammad Dikko, Allah ya rahamshe shi. Allah ya taimaki sarki, mun sani yau an samu wajen shekara 21 akan bisa gadon sarautar Katsina. To ko kafin a kai wannan mukami, waɗanne irin ayyuka aka fare ma NA?
Na fara aikin 'yan doka wanda na yi course a Kaduna a watan August 1929. Na zama wakilin 'yan doka cikin 1930. Na zama magajin gari cikin 1938 zuwa 1944. A cikin 1944 ne Allah ya sanya aka zaɓe ni na zama Sarkin Katsina.
Allahu akbar. Ko sarki ya faɗa mana irin tafiye-tafiyen da ya yi can lokacin yaƙin Hitler har zuwa Bama ɗin nan?
Haka ne. 1944, bayan an naɗa ni sarauta kamar da wata 3. Sai gwamnatin Najeriya suka zaɓe ni daga cikin sarakunan jihar Arewa don in tafi Indiya da Bama in ziyarci dukkan sojan West Africa da ke can wurin yaƙi, waɗanda aka aika da su daga West Africa. Na yi ta yawo cikin Indiya da Bama har wata 2 ina wannan ziyara. A duk inda muka tafi ina tare da Malam Isa Kaita, wazirin Katsina na yanzu. A lokacin nan ne yana private secretary na.
Sakatare na. Allahu akbar. Dan sarki da ko an sa irin kayan captain ko na lieutenant haka?
A mun tai da tufafinmu da alkyabba da irin tufafinmu dai da naɗi da komi. Amma sun tambaye mu ko muna so mu sa. Amma na ce ba mu da buƙata.
Sarki da to ko kafin wannan lokaci sarki ya taɓa zuwa ƙetare?
Sau da yawa. Mun tafi Ingila da Makka tare da marigayi Sarkin Katsina. Ta farkon tafiyata 1921.
1921.
Shi ne farkon tafiyata. Shi ne zuwa na na farko ƙetare.
Allah ya ba sarki nasara. Can lokacin da aka zama, wato lokacin da ka zama sarki, cikin tsakiyar ana mulkin, wato mulkin mu ne, kai bai waye ba sosai, babu jam'iyyun siyasa irin na yanzu. To sarki zai iya gwada irin ci gaba da wayewa kan da ya gani zuwa yau?
Babu shakka ƙasar Najeriya ta ci gaba ƙwarai da gaske, musamman Najeriya ta Arewa. A sa'an nan babu makarantu, babu komai na waye ba mutane kai, sai mulkin ake tsintsa kurum. Sai abubuwa waɗansu waɗanda za su taimaki mutane wajen sha'anin noma, shi ne waɗanda Turawa ke nuna musu. Amma wajen magana ƙara ilimi, wannan ba su lura da shi ba ko kaɗan.
To mun ji sarki, mun kuma sani sarki wani tauraro ne a wajen sha'anin wasanni a nan Najeriya ta Arewa, har ma Najeriya baki ɗaya. To ko waɗanne irin wasanni ne sarki ya fi sha'awar su?
Wasan ƙwallo, sukuwar dawaki da farauta bisa dawaki. Amma yanzu saboda yawan aikin mulki babu isasshen lokacin hawan dawaki a shiga daji, da kuma ƙarancin dazuzzukan na yanzu. Saboda duk yawancin daji yanzu sun zama gonaki.
Sun zama gonaki. Namun dajin
Namun dajin kuma sun zama ƙaura, kuma mun karkashe su.
Sarki da sarki da.
Yanzu sai bisa motoci. Ina kuma da sha'awar sauran wasanni ko waɗanne iri. Ko da yake shi yawancin waɗansu wasanni ni da kaina ba ne su, amma ina so in
Ina sha'awar su. Ran sarki da. A ran sarki daɗe, mun lura kai ne na farko cikin manyan mutanen Najeriya ta Arewa da suka fara sa 'ya'yansu aikin soja da 'yan sanda, har gashi yanzu sun kai manyan mukamai a waɗannan wurare. To ko me aka hanga aka yi wannan, ran sarki daɗe?
Wannan na yi tunani ne na koya daga marigayi. Tun da ya tura ni, ni kaina na shiga aikin 'yan doka. Wasu 'yan uwana kuma ya tura su suka shiga aikin soja da aikin asibiti da sauran waɗansu aikace-aikace. A wannan lokaci sa'ad da muka shiga waɗannan ayyuka, Duk waɗannan ayyuka ba mai son su, sun zama abun kyama ne ga mutane, ko abin wani sha'ani ne na Turawa wanda mutane ba su son shi, ko wani abu da na wulakanci. Amma da na duba sai na gani irin waɗannan abubuwa da aka tura mu yanzu ya zama mai amfani gare mu, ya zama ga ƙasar duk baki ɗaya.
Wannan har ya sa mun tuna da kafa kwalejin farko a nan Katsina, wanda duk shugabanninmu na yanzu na Najeriya baki ɗaya
Nan Katsina aka tura su suka zo kan ba su so, gashi su ne shugabanni a yanzu.
To, ɗan sarki da kuma Arewa ƙasa ce wato da muka gaji sarauta kuma muna girmama ta har kwanan gobe. To kuma sarki zai ce bisa ga irin canje-canje da ya gani game da sha'anin sarauta?
Har kwanan gobe sarauta abin girmamawa ce, haka kuma zai ɗore zuwa wani zamani da Allah ya kaddara, matuƙar muna cikin makarantu ana koya ma yara ladabi, biyayya, halaye masu kyau. Zamani yana kawo canje-canje masu yawa kuma da hanzari waɗanda suka sa tilas a yi gyare-gyare ga aikin mulki na gargajiya yadda zai dace da zamani.
Da ƙarshe, Allah ba sarki nasara, ko sarki zai ba da wata shawara game da zaman duniya in dai mutum yana son ya zauna lafiya da kwanciyar hankali domin irin wannan lokaci na sarki?
Wannan a bayyane shike.
Na'am.
Mai son zama lafiya a wannan zamani, har ko ga wannan irin zamani, har abada, sai ya bar kwaɗai, ya bar zari, ya bar ƙyashi, ya bar haɗama da shiga cikin abin da ba ruwansa.
Abin da ba ruwan shi, ɗan sarki.
Da yarda da abin da zamani ya kawo.
Allah ya ba sarki nasara.
Wanda ya bi wannan nan abubuwa da na ambata yanzu, ni nawa gani zai zanna lafiya har abada.
Allah fa ran sarki dai. Mun yi murna ƙwarai ran sarki dai, kuma ko da sauran wani abu da za a kare mu da shi? Ni da iyakar tambayoyin da nawa kenan sun kare, amma duk da haka dai ko za a kare mu da waɗansu kare shawarwari?
A iyakar shawarwarin da ka tambaye ni iyakar suke da su na baka.
Sauran sarki dai, mun gode kuma da ka iya ba mu wannan lokaci naka.
To madalla. To madalla.
Ko da yaushe ana cikin sha'anin aiki.
Haka ne.
Dan sarki.
To madalla.
Kuma gashi mun ji dama yanzu nan ma daga gona ake.
Haka ne. Shine wanda na ba an ba sha yana daga cikin abubuwan da ke, amma shi ba wasa ba ne.
Eh, ba wasa Noma aiki.
Sha'anin noma aiki ne. Noma aiki ne.
Haka premier ya ce. Mun gode.
To madalla.
To jama'a, kun ji mai girma Sarkin Katsina Alhaji Sa Usman na Gwaggo, wanda yake ɗaya daga cikin mutanen da Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto kuma babban mataimakin shugaban ƙungiyar musulmi ta duniya ya baiwa lambar zinariya ta Usmaniya don ƙwazon Sarkin Katsina ɗin, wato don shi ƙwazon nasa. Sa na Gwaggo sarkin yanka ne da ya daɗe da hangen zamani, kuma har kwanan gobe yana sha'awar wasannin polo, wasannin dawaki da harbi, kuma har yanzu yana tanade da irin kofofin da ya ci a wajen wasan polo wanda ya yi da kansa, da kuma irin kofofin da ya ci a wajen sukuwar dawakai lokacin da yake hawaye sukuwar dawakai ɗin. Sai kuma ka sami Sa Usman na Gwaggo a gandunsa cikin gona, sai ka ce ba shi bane, domin wani lokaci za a gan shi yana huɗa da shanu ko yana sassabe ko toyi ko kuma ciro. Wajen aikinsa kuma na sarauta zai fito ofis kamar kowa, ya tashi kamar kowa. Idan ya koma gida bayan ya yi sallah, sai ya fita ya nufi gona ko kuma kilisa. To kilisan nan yakan yi ta ne wani lokaci a mota ko kuma a doki. Waɗannan abubuwa kuwa duk ya gaje su ne daga mahaifinsa marigayi Sarkin Katsina Alhaji Muhammad Dikko, wanda shi ne ma ya kawo wasan ƙwallon polo a ƙasar nan tamu. Hasali Sarkin Katsina Alhaji Muhammad Dikko shi ne sarki na nan Najeriya ta Arewa da ya fara zuwa Ingila a cikin 1921. To dama kuwa masu hikima sun ce hanya gida ta dosa, in ba gida ba rafi. Tarbiyya daga gida ake fara ta. Babu shakka kuwa abin nan da aka ƙara faɗi cewa ƙarkon ruwa ya koma kwari. To jama'a, wannan fili na taurarin Najeriya ta Arewa kundeji mai girma Sarkin Katsina Alhaji Sa Usman na Gwaggo. Da nan ne kuma zan ce sai Allah ya kai mu a rana ta yau yadda za ku ji yadda za mu sake Samun shi a wannan fili. Assalamu alaikum.